Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya tabbatar da ajiye takalminsa bayan tsawon shekaru yana fafata wasan ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan dai Franck Ribery ya tabbatar da ajiye takalminsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina bayan tsawon lokaci da ya kasance yana fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan dai ya samu nasarori da dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich, kama daga gasar zakarun nahiyar Turai har ma da gasar Bundesliga. Ɗan wasan dai yana daga cikin 'yan wasannin da suka taimaka wa Bayern Munich kaiwa wasu sababbin matakai. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ya tabbatar da suna da yaƙini da cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur na gaba, wato Harry Kane ɗan asalin ƙasar Ingila. Rummenigge ya tabbatar da suna da yaƙini da ƙwarin gwiwar ɗan wasan dai idan dai har ƙarshen shekarar nan ta kai, ɗan wasan zai amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi masa. Rummenigge dai ya bayyana suna jin daɗin kasancewa da ɗan wasa Choupo-Moting a yanzu, wanda yake buga gurbin namba 9 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ya tabbatar da a ƙarshen shekara za su yi duk mai yiwuwa wajen ɗauko wannan ɗan wasa. Babban muradin wannan ɗan wasa Harry Kane bai wuce lashe gasa kofi ba, wanda bai taɓa lashewa a tarihinsa na harkar ƙwallon ƙafa ba. Sai dai ɗan wasan ya samu nasarorin zura ƙwallaye da dama, amma ɗan wasan bai taɓa lashe gasar kofi ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham Hotspur tsawon shekaru 10, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta ƙasar Ingila bai taɓa lashe wani kofi. Victor Osimhen na ƙara haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Dan wasan dai a daren jiya taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wajen zira ƙwallo guda akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan har yanzu ba ta yi rashin nasara ba. A kwanakin baya dan wasan dai ya samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli, sai dai dan wasan har ya murmure ya ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a daren jiya wajen samun maki 3 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Manchester United dai tana ganin idan dai har ta rasa dan wasa Cristiano Ronaldo da yake son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a watan Janairu, to ba makawa za ta yi ƙoƙarin wajen ɗauko wannan dan wasa ɗan asalin ƙasa Najeriya. Abubuwa na ƙara ta'azzara tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ko kuma ce tsakanin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag da Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dai ya fita ne a ranar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kafin a tashi daga wannan wasa, sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya hukunta ɗan wasan inda ba fito da shi a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. Ana ganin ɗan wasan ma yana cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai wasu rahotanni daga ƙarƙashin ƙasa na nuni da Graham Potter shi ma ya nuna wa mai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Todd Boehly shi ma fa baya buƙatar ɗan wasa Cristiano Ronaldo, yana buƙatar a kawo masa ɗan wasa matashi wanda za su gina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da shi, inda ya bayyana ɗan wasa Aubameyang kamar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne a halin yanzu. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya tabbatar da 'yan jarida ne suke ta yada jita-jita da ɗan wasan yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, inda ɗan wasan da ya tabbatar da yana da yaƙini da ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain har kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Dan wasan dai ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a farkon wannan kaka na tsawon shekaru 3 zuwa shekarar 2025. Sai dai wasu rahotanni na nuni da dan wasan ba sa jituwa, musamman da ɗan wasa Neymar da kuma ɗan wasa Lionel Messi a ƙungiyar. Da yiwuwar a ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ya dawo tsohuwar kungiyarsa ta Chelsea Tammy Abraham. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter dai na lalubar ɗan wasa mai buga gurbin namba 9 wanda zai maye gurbin ɗan wasa Aubameyang, saboda suna ganin ɗan wasa Lukaku ba lallai ne ya dawo ya ci gaba da fafata wasa 100% a ƙungiyar ƙwallon kafan ba. Sai dai a yarjejeniyar sai da wannan dan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a shekarar 2021, akwai yarjejeniyar nan ta dawo da ɗan wasan idan suna so. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund na tsakiya Jude Bellingham na ƙara haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda a satin nan dan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan wajen samun maki 3 bayan nasarar zura ƙwallo da ya yi. Dan wasan da ya kwantaraginsa ana sa rai zai kare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ne a ƙarshen shekarar 2024. Dan wasan da yana da kwantaragi na tsawon shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai Real Madrid har yanzu da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suna zawarcin wannan dan wasa na tsakiya. Dan wasan dai har yanzu bai yanke makomarsa ba, sai dai daga alamu dan wasan yana nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ke son ya sawa riga fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da take zawar. Dan wasa Erling Haaland ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasannin da yanzu idan dai sun fafata wasa a gasar Premier sai sun karya sabon tarihi, inda dan wasan a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya samu nasarar zura ƙwallo biyu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Sai dai dan wasan dai ya samu nasarar zura ƙwallo ne bayan taimakawar da dan wasan Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City mai tsaron ragar su Ederson ya masa da kuma bugun mai tsaron raga da ɗan wasan ya samu. Dan wasan dai yana ƙara ci gaba da samun nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda a yanzu jimilla ya samu nasarar zura ƙwallo 22 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tun da ya zo a sabo. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya tabbatar da ɗan wasa Frenkie de Jong yanzu da shi zai ringa fafata wasa, inda ya bayyana ɗan wasan yana da kyau a gurbi na namba 4, inda ya bayyana ɗan wasan ana shan wahala kafin a ƙwace ƙwallo a hannunsa a gurbi na namba 4, sai dai ya tabbatar da ɗan wasan ya fi kyau ne a gurbi na kai hari, wato attacking midfielder, inda ya bayyana ɗan wasan shi zai dinga ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafan fiye da sauran 'yan wasannin Gavi da kuma ɗan wasa Pedri ko kuma ɗan wasa Sergi Busquets. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin ƙarawa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona Usman Dembele kwantiragi. A daren jiya ɗan wasan dai ya samu nasarar taimakawa a zura ƙwallo guda uku, inda ya samu nasarar zura ƙwallo guda shi ma. Dan wasan dai kwantiragin sa dai zai ƙare da Barcelona a shekarar 2024, sai dai Barcelona na yunƙurin taimakawa wannan dan wasa ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan, inda suke son dan wasan ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon kafan koda na tsawon shekaru 4 ne nan gaba a ƙungiyar ƙwallon kafan. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid Antoine Griezmann na ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon kafan, inda a satin nan dan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo guda biyu a ƙungiyar ƙwallon kafan bayan ba ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atletico maki 3. Dan wasan dai tun da ya sauya sheka daga Barcelona yake ƙara haskaka. A kakar da ta gabata dan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo uku ne a gasar La Liga da take ƙasar Andalus, sai dai a wannan kaka dan wasan har ya samu nasarar zura ƙwallo biyar a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atletico Madrid, duk da ba da shi aka fara wannan kaka yake fafata wasa 100% a ƙungiyar ƙwallon kafan ba. Wasu rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Marcos Asensio akan ƙarin kwantiragin sa ƙungiyar ƙwallon kafan na tsawon shekaru 3. Sai dai dillalin wannan dan wasa Jorge Mendes ya bayyana sai dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid sun ƙara ma dan wasan albashi fiye da wanda yake ɗauka. Ana ganin kafin ƙungiyar ƙwallon kafan ta amince ta ƙara wannan dan wasa albashi, ba lallai ne su amince su ci gaba da yarjejeniya da wannan dan wasa ba. Sai dai dan wasan kawai yadda ya ƙara kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid na tsawon shekaru 3, inda dan wasan kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen shekarar 2023. Manya-manyan ƙungiyoyi na zawarcin wannan dan wasa. A jiya dan wasa Robert Lewandowski ya samu nasarar zara ƙwallo guda 16 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin wasanni guda 13 da ya fafata. Dan wasan dai ya karya tarihin dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar da ta gabata, wato Memphis Depay, da yake shine kan gaba wajen zira ƙwallo a Barcelona da ƙwallo 13. Sai dai dan wasan a jiya ya karya wannan sabon tarihi na ɗan wasan Robert Lewandowski. Ana ganin idan dai har zai ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana fafata wasa 100%, to ba makawa dan wasan zai iya karewa da ƙwallaye sama guda da 50 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai ɗan jaridan nan Gerard Romero ya tabbatar da haka. Idan dai har ɗan wasan zai ci gaba da jajircewa kuma 'yan wasan Barcelona su taimaka masa, zai iya karewa da wannan ƙwallaye. An hango fuskar ɗan wasa Raphael Varane yana kuka a ranar da suke fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ɗan wasan aka hango shi yana ta kuka yana bayan samun raunin da aka canja shi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester sun tabbatar da raunin wannan ɗan wasa ba wani mai jimawa ba ne. Abinda ɗan wasan dai baya so shine kasa fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar Faransa, inda ya rage kwanaki yau guda 26 suka rage a fafata wannan gasar ta cin kofin duniya. Federico Valverde na ci gaba da haskaka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda a ranar Asabar ɗin da ta gabata ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan mai ban mamaki wadda ake kiranta Golazo. Dan wasan dai bayan samun nasarar zura wannan ƙwallo aka fitar da wannan dan wasa daga wannan filin wasa. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun tabbatar da raunin da wannan dan wasa ya samu ba wani mai jimawa ba ne, inda suka tabbatar da ɗan wasan zai dawo ya fafata wasan su da za su fafata a gasar La Liga a mako mai zuwa. Sai dai sun tabbatar da ɗan wasan ba zai fafata wasan da ƙungiyar ta Real Madrid za su fafata a daren gobe ba na gasar zakarun nahiyar Turai. An tabbatar da ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Luka Modric ba zai fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid za ta fafata a daren gobe ba, inda aka tabbatar da ɗan wasan da ya fita daga cikin jadawalin 'yan wasannin da za su fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar zakarun nahiyar Turai a daren gobe. Sai dai mahukuntan Real Madrid din sun tabbatar da wannan dan wasa ba wani rauni ya samu mai tsayi ba, sai dai sun tabbatar da za su ba wannan dan wasa hutu ne ya ci gaba fafatawa ƙungiyar ƙwallon kafan wasa 100% nan gaba zuwa mako mai kamawa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan Inter Milan har ma da AS Roma su ne suke zawarcin ɗan wasan tsakiya na Atletico Madrid ɗan asalin ƙasar Argentina Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul dai baya samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid mako bayan mako, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid Diego Simeone yake ganin ya fafata wasa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan wato Kondogbia a madadin wannan ɗan wasa Rodrigo de Paul. Sai dai ɗan wasan dai bai bayyana makomarsa na barin.